Tun da muka taso muke wahalar nan, ina wahalar da mu ruwa ƙwarai, har yanzu mu samu abubuwa ba.
Idan aka ce maka 7 ta yi, har 7 na safe ba za ka rasa ɗan adam a wannan kwarin ba. Mazanmu da matan muka yi, wallahi har da yaranmu 'yan mata a nan ake kwana.
Kwana ake, ni kaina na akalla na yi kwana ba iyaka wallahi.
Akwai na jiya, jarkokin jiya, akwai na jiya a nan gurin, akwai na shekaran jiya. Mu ma al'umma ne irin kowa da kowa, to amma mun shiga matsaloli kala da kala a nan cikin garin Danya da Kyallin Bula.
Mutanen da ke fama da matsalar ruwan sha kenan a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Bichi da ke yankin Kano ta Arewa a jihar Kano. Kashi na biyu kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda a wannan rana Matashiya TV ta zaƙulo wasu ƙauyuka da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bichi a jihar Kano. Wanda muka fara yada zango a ƙauyukan Danya da Ƙyallin Bula, tafiyar kilomita 73 daga cikin birnin Kano. Mutanen waɗannan ƙauyuka na shafe kwanaki 2 zuwa 3 bayan sun yi tafiyar aƙalla awanni 3 kafin samun ruwan sha. A wannan ɗan kogo da ke kusa da matafiyar ruwa nan suke yin kalacin samun ruwan sha su da dabbobinsu. Malam Ibrahim, babban limamin garin Danya a ƙaramar hukumar Bichi, ya shaida mana cewar a tsawon rayuwarsa ta duniya shekaru 90 haka ya taso ya ga iyayensa na fama da matsalar ruwan sha, wanda kuma duk da rashin tsaftarsa haka suke kokawar samunsa, yayin da wasu ma ke shafe kwana 1 zuwa 2 kafin samun ruwa.
90 ɗin nan har yanzu ban fasa ba, kuma tun ina yi ma yanzu na kasa yi ma ba na yi. Ruwan sha yake wahalar da mu. Tun da muka taso muke wahalar nan, ina wahalar da mu ruwa ƙwarai, har yanzu mu samu abubuwa ba.
Wasu daga cikin mutanen garin sun yi ƙarin bayani akan nasa, har ma suka shaida mana cewar a wasu lokutan sai sun dangana da garin Malikawa Sarari domin samun ruwan sha, kuma idan sun je can ma
baya isan mu, sai dai haka nan muke haƙuri, abin da muka samu mu je mu yi amfani da shi da iyalanmu da dabbobinmu.
Mu ma al'umma ne irin kowa da kowa, to amma mun shiga matsaloli kala da kala a nan cikin garin Danya da Kyallin Bula, ƙaramar hukumar Bichi. Akwai na jiya, jarkokin jiya, akwai na jiya a nan gurin, akwai na shekaran jiya.
Kuma kullum ina fama da su ma yaran, ni kaina na san wahalar ruwan, kuma ni zan tura su da kaina su je su samo mun ruwan sha.
To saboda haka dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a kawo mana ɗauki.
Idan aka ce maka 7 ta yi, har 7 na safe ba za ka rasa ɗan adam a wannan kwarin ba. Mazanmu da matan muka yi, wallahi har da yaranmu 'yan mata a nan ake kwana.
Alhaji Iliya Danya, mai unguwar garin Danya, ya ce mutanen da ke shan ruwa a wannan waje na kusa kaɗai sun fi sama da 3,000, banda na nesa da ƙauyukansu suke nesa kuma ba su san adadinsu ba.
Ba mu kwana ba, yaranmu 'ya'yanmu za su kwana, jikokinmu za su kwana domin su samu ruwan sha. Ruwan nan wani sai ya kwana ya wani ma bai samu ba, dole ya haƙura sai gobe in Allah ya kai mu gobe ya zo ya samu. To amma a kiyasi dai za a iya samun 5,000 ko sama da haka, saboda ku shaida ne kuna gani dai hanyar nan ba ta tsinkewa da mutane ko da wani lokaci, dare da rana kuma haka muke. Kwana ake, ni kaina na akalla na yi kwana ba iyaka wallahi.
Ko yaya batun zuwan yara makaranta? Mai unguwar ya yi mana ƙarin bayani a kai.
To wasu suna zuwa waɗanda suka ɗan manyanta, ko kuma idan a ce akalla akwai yaro huɗu a gida, uku za su iya ɗaukar ruwa, ɗaya ne zai tafi makaranta. Shi ma taran ɗin ba zai je makarantar ba saboda wahalar ruwa. Ba mu da makaranta, Danya ba su da makaranta, Kyallin Bula ba su da makaranta.
Haka ma batun harkokin lafiya ya ce su tamkar an tsame su daga wannan gari na Kano, wanda ya ce suna tafiya mai nisan gaske kafin kai mara lafiya zuwa asibiti, duk wada irin barazanar kamuwa da cututtuka sanadin gurɓataccen ruwan shan da suke amfani da shi don tsira da rayuwarsu. Ƙarancin ruwan sha dai ya haifar da cikas na cimma muradan yara a wannan gari.
Wahalar ruwa. Aikin likita.
Likita.
Sun yi iya ƙoƙarinsu domin sanar da mahukunta don ganin sun tsame su daga wannan yanayi, lamarin ya ci tara. A wannan rana dai da ake bikin ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda aka yi wa ranar take da samar da ruwan sha mai ɗorewa domin zaman lafiya, mutane a waɗannan ƙauyuka a Kano haka suke rayuwa shekara da shekaru ba tare da tunanin makomarsu ba. A don haka suka miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnati, masu hannu da shuni, ƙungiyoyi domin kai musu ɗauki don ganin an tsame su daga halin da suke ciki na tsananin wahalar ruwan sha a waɗannan ƙauyuka. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.